Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar wata kotu a Italiya ta yanke wa tsohon shugaban kamfanin da ke kula da hanyoyin motar ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 12 bisa samun su da laifin hannu a rubutar wata gada a Genoa da ta yi sanadin hasarar rayuka. Shugaban Ukraine ya bayyana cewa ya cire ministan tsaron ƙasar daga mukaminsa ne saboda takun sakar da ke tsakaninsa da babban hafsan sojin ƙasar, matakin da ya fusata jama'a a ƙasar. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta kuɓutar da akalla mutane 13 daga wani sansani na 'yan bindiga a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar ta ce wannan ba ma shine.
Kamin wannan ma an yi a dajin Gando na ƙaramar hukumar mulkin Bukuyum, an yi a cikin dazuzzukan ƙaramar hukumar mulkin Gumi, an yi a Maradun, an yi a Wonaka.
Idan shirin ya je Nijar kuwa za ku ji cewa an kawo ƙarshen zaman doya da manja da aka kwashe tsawon lokaci ana yi tsakanin al'ummar Fulani da ta Dandi a gundumar Gaya ta jihar Dosso. Sai dai masu lura da al'amura a yankin sun ce har yanzu da saura.
Ba nan ba gizo ke saƙa, saboda wannan rattaba hannu bisa kan wannan yarjejeniya abu ne na farko, amma in dai ana so ta ɗore, sai ya zamanto kowane ya kiyaye sharuɗoɗin da aka shimfiɗa a cikin wannan tahiyar.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu rahotannin bayan shan labaran duniya daga bakin Rabi'atu Kabir Runka.
An yanke wa tsohon shugaban kamfanin da ke kula da manyan titunan Italiya Giovanni Castellucci hukuncin ɗaurin shekara 12 a gidan yari saboda ruguje wata gada a Genoa a shekarar 2018. An zarge shi da jinkirta shirin gyaran gadar Morandi da wani sashi nata ya rufta cikin kogin da ke ƙasan gadar tare da kashe mutum 43. Hukuncin Castellucci dai shine mafi tsanani da hukuncin wato a cikin hukuncin da aka yanke wa mutane 57 da ake tuhuma. Da yawa daga cikin iyalan waɗanda abin ya shafa sun cika harabar kotun. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya koka kan zaman tankiya da ake tsakanin ministan tsaron ƙasar da babban hafsan sojojin ƙasar. Ya bayyana haka ne bayan maye gurbin fitaccen ministan tsaron, matakin da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar wadda ake ci gaba da yi a wasu biranen Ukraine din. Ya ce mutane biyun ba sa iya zaman tattaunawa tsakanin su ba tare da yana wajen ba, kuma bai ji daɗin matakin da aka kai na dole ya zaɓi guda cikin su ba. Tsohon ministan ya ce babban hafsan sojojin ya fi mayar da hankali kan raba kan 'yan ƙasar fiye da neman hanyoyin da za a yi nasara kan Rasha.
This is hugely harmful to Ukraine's
Wakilin BBC ya ce wannan gagarumar illa ce ga ƙoƙarin Ukraine na inganta tsaronta, mutane biyu masu matuƙar muhimmanci a ma'aikatar tsaron ƙasar ne aka rasa a lokaci guda. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar damuwa game da rahotannin da ke cewa wasu jiragen ruwa biyu da ke ɗauke da sama da mutane 500 'yan kabilar Rohingya masu neman mafaka sun kife a kusa da gabar tekun ƙasar Myanmar.
The two boats are reported to have left western Myanmar 2.5
Wakilin BBC ya ce jiragen ruwan sun bar yammacin Myanmar mako 2.5 da suka gabata, kuma tun daga wannan lokacin ba a sake jin labarin mutanen 530 da ke cikin jiragen ba. Sama da 'yan kabilar Rohingya miliyan 1 ne ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira a ƙasar Bangladesh bayan da sojojin Myanmar suka kora su daga ƙasar shekaru 9 da suka gabata. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda gobara ta shafa da ta yi sanadin mutuwar mutum 11 ciki har da yara a kusa da wani gidan marayu da ke babban birnin ƙasar Algiers. Hukumar kare fararen hula ta ƙasar ta ce gobarar wadda ta tashi da tsakar dare ta kuma raunata mutum 19, sai dai ba su bayyana cikakkun bayanan waɗanda abin ya ritsa da su ba da kuma abin da ya haddasa gobarar.
Algeria has also been hit by an intense summer heatwave, which has
Wakilin BBC ya ce Algeria ta kwashe kwanaki tana fama da tsananin zafin rana, lamarin da ya haifar da gobara kashi-kashi a arewacin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya bayar da rahoton samun gobara fiye da 1,000 a cikin mako guda. Ƙasar Uganda ta ce ta sallami mutum na ƙarshe da ya warke daga cutar Ebola, inda ta ce a yanzu babu sauran wanda ke da cutar a ƙasar.
Ministan lafiyar ƙasar ya ce hakan ba ƙaramar nasara ba ce a yaƙin da suke da cutar da ta shigar musu daga makwabciyarsu Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mutum 20 ne suka kamu da Ebola yayin da biyu suka rasu, waɗanda yawancinsu sun je ne Uganda daga Congo. A ƙarƙashin dokar Hukumar Lafiya ta Duniya, sai ƙasar ta kwashe kwana 42 ba tare da an samu ɓullar cutar ba kafin ta saka ta cikin jerin ƙasashen da babu cutar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Rabi'atu Kabir Runka kenan ta karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai wa rahotanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar damuwa game da rahotanni da ke cewa wasu jiragen ruwa biyu da ke ɗauke da mutane sama da 500 'yan ƙabilar Rohingya masu neman mafakar siyasa sun kife a kusa da gabar tekun ƙasar ta Myanmar. Sama da 'yan ƙabilar Rohingya miliyan 1 ne ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira da suka cika makil da mutane a ƙasar Bangladesh bayan da sojojin Myanmar suka kora su daga ƙasar shekaru 9 da suka gabata a cikin wani aikin kakkaɓe ƙabilar su daga can. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
An yi amanna kwale-kwalen biyu sun taso ne daga jihar Rakhine ta Myanmar sama da makonni 2 da suka gabata. Tun lokacin kuma babu amo ba labarin sama da mutum 350 da ke cikinsu. Tsirarin musulmi 'yan kabilar Rohingya sun samu kansu a tsakiyar yaƙin basasan Myanmar, suna fuskantar wariya da tashin hankali da kai musu hare-hare. Lamarin da ke tilasta wasu daga ciki tafiyar hadari da tsallaka tekun Andaman domin tsallakawa ƙasar Malaysia. Kusan dai babu wata kafar da ake iya jin halin da ake ciki a jihar Rakhine, amma kuma ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam sun ce an gano gawawwakin mutane da ruwa ya turo su wurare biyu da kuma ake kyautata zaton na waɗanda ke cikin kwale-kwalen da ya nutse ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar samar da hanya ingantacciya domin 'yan Rohingya da ke neman mafakar siyasa sakamakon yadda ɗaruruwa ke mutuwa a teku, wasu masu safarar mutane kuma na cin zarafinsu. Sai dai babu wata ƙasa da ta nuna aniyar taimaka musu ko sauƙaƙa hanyoyin da suke balaguran. Tsirarin musulmi 'yan ƙabilar Rohingya dai sun shafe shekaru da dama cikin halin tagayyara. Tashin hankalin da ke faruwa da su a Myanmar ya tilasta musu yin gudun hijira ƙasar Bangladesh mai maƙwabtaka, inda suke cunkushe a sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙasar, cike da fatan samun ingantacciyar rayuwa da tsallaka ƙasashen Indonesia da Thailand da kuma Malaysia. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tun ranar 28 ga watan jiya ake neman mutanen, jim kaɗan bayan tashin kwale-kwalen farko ɗauke da mutum 250, kuma an daina jin ɗuriyarsa. Shi ma ɗaya kwale-kwalen da ke ɗauke da mutum 280 ya ɓata, an kuma yi amanna shi ma ya nutse ne a tekun Ayeyarwady na ƙasar Myanmar.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To daga Myanmar sai Najeriya, inda akalla mutane 13 ne rundunar tsaro ta sojoji masu yaƙi da 'yan bindiga ta Operation Fansan Yamma ta ceto a jihar Zamfara. Rundunar da ke Bagega ta gudanar da wannan aikin ne bayan wani bincike na sirri a yankunan Anka da Ƙauran Namoda. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Laftanar Kanal Aliyu Danja, jami'in kula da ɓangaren sadarwa a rundunar sojoji masu aiki na Operation Fansan Yamma a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya sanar da cewa wannan nasara ta samu ne bayan wani binciken sirri da aka gudanar kan 'yan bindiga inda suka gano wannan sansani da suke laɓewa a ciki. Mustapha Jafar Kaura shine mataimakin gwamnan jihar Zamfara kan lamuran sadarwa, ga kuma abin da yake cewa kan wannan nasarar da sojojin suka samu.
Wannan nasara da aka samu a Ƙauran Namoda da Anka ba ta rasa nasaba da jajircewar da jami'an tsaron ke yi da kuma goyon bayan da gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta jihar Zamfara ke bayarwa dangane da ganin an samu nasarori da yawa na kakkaɓe 'yan ta'addan nan da kuma samar da maslaha a ainihin samun sa'ida, jama'a su sauna lafiya, a samu a yi noma, a yi kiwo, a yi kasuwanci domin bunƙasa tattalin arziki da kuma hankalin jama'a ya kwanta. Kamin wannan ma an yi a wurare da dama, an yi a dajin Gando na ƙaramar hukumar mulkin Bukuyum, an yi a cikin dazuzzukan ƙaramar hukumar mulkin Gumi, an yi a Maradun, an yi a wajejen Wonaka ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau. To kuma yanzu gashi an samu a Ƙauran Namoda da kuma Ainihin Anka. To dukkanin wannan na nuna kuma alakanta jajircewa da ake ta yi na ganin cewa an samu nasarar fatattaka waɗannan 'yan ta'adda, wanda dama yana ɗaya daga cikin babban tsari na gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal na yin sulhu da 'yan ta'addan nan da kuma samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara.
Ya kuma yi tsokaci kan irin ƙoƙarin da mazauna karkara ke yi a matsayin taimakonsu kan kawo ƙarshen wannan lamari na 'yan bindiga.
Ina so in tabbatar maka ana samun haɗin kai ƙwarai da gaske na talakawan jihar Zamfara, saboda abin nan kowa ya ishe shi, kuma ana samar da bayanai na sirri waɗanda ke taimaka ma jami'an tsaron nan domin samun yi masa kwantan bauna da kuma yin nasara da samun galaba daban-daban da wurare a faɗin jihar Zamfara nan. Gaskiya magana, muna ma Allah godiya, kuma talakawan jihar Zamfara su ci gaba da jajircewa da bayar da waɗannan bayanai waɗanda ke taimaka ma jami'an tsaro domin samun wannan nasara, kuma su ci gaba da bayar da irin wannan haɗin kan da goyon baya da bayanan na sirrin waɗanda za su taimaka domin ganin an kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda a faɗin jihar Zamfara da ma arewa maso yamma ɗin.
Bugu da ƙari, daga cikin mutane 13 da aka ceto, sanarwar ta sanar da cewa an ceto su ne a garin unguwar Rogo da ke yankin Ƙauren Namoda, har da wasu motoci guda biyu. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya kuma kan batun tsaro, ta goyi bayan ƙoƙarin Najeriya na kafa 'yan sandan jihohi, inda ta bayyana shirin gyare-gyare a fannin tsaro da Majalisar Dokoki a matsayin babban mataki na samar da tsarin 'yan sanda mai riƙon amana da kuma mai da hankali kan. An dai amince da wannan matakin ne a taron tattaunawa kan tsaron ƙasa da aka gudanar lokacin makon Majalisar Dokoki ta ƙasa na shekara ta 2026 a Abuja, inda 'yan majalisa da shugabannin tsaro da gwamnoni da ministoci da abokan tafiya ta fuskar ci gaba na ƙasashen waje suka tattauna kan gyare-gyaren da nufin magance ƙalubalen tsaro a Najeriya. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
A ranar Laraba ce ƙasar Burtaniya ta nuna cikakken goyon bayanta ga ƙoƙarin da Najeriya ke yi na kafa rundunar 'yan sanda jihohi. Wannan goyon baya na ƙasa da ƙasa da kuma tabbacin majalisa sun fito fili ne yayin taron tattaunawa kan da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. A daidai lokacin da jama'a ke nuna fargaba game da yiwuwar yin amfani da 'yan sandan jihohi, shugabannin majalisar sun hanzarta ɗaukar matakin kwantar da hankula. Kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas tare da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Opeyemi Bamidele sun tabbatarwa 'yan Najeriya cewa shawarwarin da aka bayar na yi wa tsarin mulki gyaran fuska sun yi tanadin kariya ta doka domin hana kowane irin cin zarafi. Sun jaddada cewa tsarin ƙarshe zai haɗa da tsauraran matakai na bincike da daidaitawa domin tabbatar da cewa gwamnoni ko wasu masu ikon siyasa ba za su iya juya akalar rundunar 'yan sandan da aka raba ikonta ba. Wannan gagarumin taro ya kasance wata kafa ta haɗin gwiwa inda ya tattara ƙwararru da masu faɗa aji daga sassa daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya da suka haɗa da shugabanni da jami'an tsaro da gwamnonin jihohi da ministocin tarayya da kuma abokan hulɗa na bunƙasa ƙasa da ƙasa. Babban abin da aka fi mayar da hankali a kai a lokacin tattaunawar gaba ɗaya dai shine batun sauye-sauyen dokoki da nufin magance matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Masu halartar taron sun yi nazari yadda sauye-sauyen tsari a aikin 'yan sanda zai iya rage barazan da ake fuskanta kamar fashi da makami da tayar da ƙayar baya da garkuwa da mutane da ke ci gaba da addabar shiyoyin ƙasar daban-daban. Taron ya zo da amincewa domin aiwatar da waɗannan sauye-sauye na tsarin mulki cikin sauri amma cikin tsanaki. Umar Shehu BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne aka gudanar da gangamin ranar ba da ƙwarin gwiwar koyon fasahohi ga matasa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 15 ga kowane watan Yuli don zaburar da matasan su rungumi sana'o'in hannu maimakon jiran aikin gwamnati.
Ko menene alfanun koyon sana'o'in hannu ga matasan?
Koyar da matasa sana'o'in hannu in ba shine na farko ba a matakan samun da ci gaba a cikin al'umma, ba zai wuce na biyu ko na uku ba. A cikin wanda muka koyar, muna da mutum ɗaya kawai wanda ya ɗauki sama da mutum 40 aiki.
Wancan harkar installation da nake yi a yanzu, ina zaune zan iya samun aikin da zan yi mafi karanci in samu wata 200,000.
Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin ba su damar koyon fasahohi a maimakon karatu zalla? Ta yaya hakan zai taimaka wajen rage matasa marasa aiki a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a filin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a a shirinmu na dare, sai ku aiko mana saƙon murya ta shafinmu na WhatsApp a lamba 0234 803 9606 369. To da haka agogo ke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Haruna Shehu Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu a kan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin za ku ji cewa an dawo da gawar wani ɗan ƙasar Ghana da aka kashe Afirka ta Kudu zuwa gida. Amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar. A yankin Dosso na jamhuriyar ta Nijar an kawo ƙarshen zaman doya da manja da aka kwashe tsawon lokaci ana yi tsakanin al'ummar Fulani da Dendi a gundumar Gaya. A jiya Laraba ne aka yi bikin rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar a hukumance tsakanin al'ummomin biyu da suka daɗe suna gaba da juna. Shugabannin addini da maza da mata da matasa da kuma wakilan 'yan asalin yankin da ke zaune a ƙasashen waje daga dukkan ɓangarorin biyu ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar ta fahimtar juna. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shugaban hukumar koli ta ƙasa mai alhakin ƙarfafa zaman lafiya HACP ko Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, Janar Ahmadu Dadali, wanda ya jagoranci kulluwar wannan alkawari, ya bayyana cewa ana rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a rana guda, amma ana gina ta ne a kowace sahiya, a kowace makaranta, kowace kasuwa da kuma kowane masallaci. Wannan zaman lafiya, wanda ya samo asali daga ƙudurin al'ummomin Dande da Fulani, na kawo ƙarshen zaman doya da manja na tsawon lokaci da aka daɗe ana yi da kuma gagaruma ga sha'anin tsaro a yankin Gaya da jihar Dosso da ma Gaya. Masana kan sha'anin shugabanci da zaman lafiya irin su Hadiza Hima yaba suka yi da wannan ƙoƙari na hukumomi.
Wannan abu ne mai kyau na ci gaba kuma zai iya kawo.